عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا همة الشيخ اهدي لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزخ المعلوم خاتم المحمدي مولانا أحمد بن محمد التجاني أبو العباس، وعن خليفته ووارث سره وصاحب فائدته مولانا أبي إسحاق الحاج إبراهيم إنياس، وعن شيخنا ووسيلتنا إلى الله السيد علي الحرازمي أبو الأنوار صاحب الذكر والصلاة، وعن خليفته وعن جميع أحبابه وأصحابه إخوة الإسلام، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna gode Allah madaukakin sarki da ya kaddara taruwar mu a wannan ƙofar gida na dan uwanmu mai albarka. Dukkan matakan gaisuwa ina bin su ɗaya bayan ɗaya, tun daga kan shi ciyaman na kwamitin tsara zikiri na jihar Gombe baki ɗaya, Saidi Alhaji Mai Kuɗi, wazirin Madugun Akko, da kuma shi mai masaukin baki, wakilin Madugun Akko, da shamakin Madugun Akko, da kuma ɗaya awo ga Madugun Madugun Akko mashe da ɗaya wace ce ta bajo ga tafi da Madugun Akko, ga kuma ɗan uwanmu can kawo mu Saidi Malam Mustapha Gombe da Shehu Barhama da Saidi Sufi Bibo da baban zikiri ma da sauran yan uwa, ga Saidi Awwalu kai tsaye Kadimu Rasulullah, da dukkan sauran yan uwa wanda lokaci ba zai bada dama sai an kira sunan kowa ba. Muna neman afuwa, muna kuma yankan hanzari. Muna sake gaida kowa da girmansa da mukaminsa. Maratan saniya ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, mu gode wa Allah, muna gode Allah da ya kaddara haduwar mu a wannan anguwa ta mai albarka, ba dan komi ba sai dan girmama manzon Allah. Nan wajen mun haɗu ne ba wani abu muka kawo ba, shi Shehu Malam Musa wanda yaya ne gare mu kuma kani ne ga shi ɗaya jagoran mu Saidi Abdullahi Bandirawo, ma'ana baban shehi kenan, wadda nan wajen da muka zo ba aure muka zo nema ba, ba cinikayya muka zo ba, ba neman kuɗi muka zo ba. Yadda mu ma ba wani abu muka zo ba, to ma ba komai muka kawo ba. Haɗuwar mu a nan mun haɗu ne don mu girmama annabi. Shi maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da wadda suka yi a farko, da wadda suka yi a ƙarshe, da wadda suka yi a tsakiyar, Maulana Shehu Ibrahim ya ce nalal mula man atani awwalan ya awwalan ya awwalan ya awwala. Da wanda ya zo a farko, da wanda ya zo a ƙarshe, da wanda ya zo a tsakiya, dukka shi ɗaya suke samu, dukka so ɗaya suke ɗeba. To don haka yan uwa, wannan zaman mu a nan mun yi shi ne don mu girmama manzon Allah. Abin da ake so a cikin halarar annabi, duk lokacin da kace waje ka bar wajen ya koma na annabi, to farkon abin da Allah baya uzuri a kai shine wargi. In waje ya zama na annabi, babban abin da Allah yake so a lazimta ladabi. Don haka wanda suke shan shayi ko su yi shiru ko su fita su je waje sai sun gama sha su dawo, saboda ɗazu wajen namu ne, amma yanzu wajen na annabi ne. Kullum Qur'ani yana mana gargaɗi, yana gaya mana wa alamu anna fikum rasulullah, mu san cewa a cikin mu annabi Muhammadu na nan, kuma wallahi manzo Allah yana nan. To da haka halaran Allah ba za ta karɓi ladabi ba. Ka san kuskure a halaran manzo Allah ma Allah baya karɓa, bare ganganci. Kuskure in kai wa annabi, to alaman Allah ya karɓe ka an yafe maka shine a kashe ka. In an kashe ka to ana tunanin amma kafara. In kuma kai ganganci, to ko kashe ka aka yi ba wanda ya sai ce ga bakin inda zaka je ko kuma ga inda zaka shiga. Don haka yanzu wannan mazauni namu na annabi ne, haka wajibi ne mu lazamci ladabi. Dama abin da maulidi ke koya mana, yana koya mana ababuwa biyu ne. Kullum ina faɗa cewa duka malamai da sufaye da manyan bayan Allah da mujtahidai da salihai, duka abu biyu ne. Duk wanda zai iya magana akan annabi yana iya magana ne akan abu biyu: fi khalqi rasulillahi wa fi khuluqi rasulullah. Ko kai magana akan halittan annabi, ko kai magana akan ɗabi'an annabi. Amma haƙiƙar manzon Allah da kansa ma'aiki alaihi salatu wasalam ya ce la ya arifu haƙiƙati gairu rabbi, ba wanda ya isa ya san wane ne haƙiƙa ta, ko kuma babu wanda ya sanya kaka nake sai ubangijin da ya halice ni. To don haka nan ba mun zauna ne wai dan mu mun san annabi ne aka ba mu magana mu faɗe shi ba. Su ma da suke sauraron mu ba suna sauraron mu wai dan za mu gaya musu abin da muka sani ba ne. A'a, duk abin da za mu faɗa shi yake auna a wani mataki muke a soyayya.
Duk za mu iya magana ne a cikin ɗabi'ar Annabi ko halittar Annabi. Imma mu faɗi abubuwan da suka zama siffofi ne na zatin manzon Allah, imma mu faɗi wasu ɗabi'u da suka zama ɗabi'u ne na mu'jizozin manzon Allah. Da yawa ma akwai abubuwan da ana faɗa ana cewa mu'jizozin Annabi ne, amma ba mu'jiza ba ne, haka Allah ya halicce shi da su. Don haka shugaba sallallahu alaihi wasallama, magana akan shi kullum ina cewa babi babi ne. Duk babin da za ka yi magana a cikin manzon Allah, to akwai abin da za ka faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sira zai baka tarihi. Akwai tarihin da zaka ɗauka tun suna tare da Allah, ma'ana tun yana cikin hasken Allah. Akwai lokacin da zaka ɗauka kuma tun fito, tun buruzinsa daga cikin hasken Allah, ya zama ya rayu shi kadai, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya rayu a hijabai hijabai, tun ma ba halicci hijaban ba, ya rayu shekara 12,000, wanda ittifaƙin malamai da sufaye an yi ittifaki wannan shekarun, an yi ittifaki wajen shekara biliyan 800 da wani abu ne shugaba sallallahu alaihi wasallama ya rayu daga shi sai Allah, babu kowa. To zaka iya ba da wannan tarihin, zaka iya ba da tarihin manzo Allah lokacin da haskensa yake jikin Annabi Adamu, da abin da aka yi da mala'iku, da abin da aka yi da shedan, da duk abin da ya faru tsakaninsu. Zaka iya ba da tarihin manzo Allah lokacin da hasken yake jikin shi su, zaka ba da lokacin da yake dare su, zaka ba da hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har lokacin da ya sauka a jikin Sayyidina Abdullahi. Amma ka yanke wani zango mai girma, mai nisa, mai faɗi, wanda annabawan nan gabaki ɗaya da hasken Annabi ya fito cikin su. Akwai abubuwa na mu'ujizozi, akwai abubuwa na ajaibu, akwai abubuwa na karamatu, akwai abubuwa na fuyudatu da Allah ya sa musu saboda hasken manzo Allah na tare da su. To amma in ka yanke duka, ka ɗauko lokacin da hasken ya shiga jikin Sayyidina Abdullahi, da waƙiyoyin da suka yi, da alƙawarin da Sayyidina Abdul Muttalib ya yi akan ba da Sayyidina Abdullahi, da yadda aka fitar da Sayyidina Abdullahi, da zaman hasken, da yadda Sayyidina Abdullahi ya gaya wa mahaifiyarsa, "Ki sama min, uridu an tazawaji, ina nema ki nema min mata za ta hasanan wa jamalin." Ya ce ki nema min kyakkyawa kuma mai cikar kamala, wanda Ubangiji sai da ya kera sai da Amina fiye da kiran da take da shi da, saboda ita za ta zama manzan mahaifiyar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To za a iya ba da wannan, shi ma ya zama tarihi ne na Annabi. Kuma za ka iya ba da labari, tarihi tun daga shigan cikin mahaifar manzan Allah, cikin Annabi, cikin mahaifiyar sai da Amina. Za ka iya ba da wannan tarihi lokacin da cikin shugaba, lokacin da cikin ma'ana sai da Aminatu ta ɗauki cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Sayyidina Abdullahi. Za ka iya ba da labarin abubuwan da suka faru da abubuwan da suka yi har wata taran nan, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim ya ba mu labarin abubuwan da suka faru a cikin Faidul Ahmadi fi Maulidi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Za ka iya ba da labarin, kowa a cikin halitta zai ɗau darasinsa, zai iya ɗaukan wani subject a cikin rayuwar manzon Allah. Yanzu in kai shekarunka kaɗan ne, to za a iya baka labarin wani irin rayuwa manzo Allah ya lokacin da yake da kankantar shekaru, kuma ka samu abin koyi a ciki. In kai saurayi ne, za a baka labarin wace irin samarta manzon Allah ya yi lokacin da ma'aiki yake saurayi, wace irin rayuwa ya, kuma ka ɗau darasinka a ciki. In kai mai mace ɗaya ne, za a iya baka labarin lokacin da shugaba yake daga shi sai da Khadijatu, wani irin rayuwa ya samu, wani irin subject za ka ɗauka na koyi da kyawawan ɗabi'u da manya-manyan halaye, kuma ka ɗau darasinka a ciki. In ka yi mata ce ta koma ga Allah, za ka ga darasin ga. In matan ka tara, ko kai iya abin da za ka yi tara ma huɗu ne, amma shi shugaba ya tara 11 ma, ya tara 10, ya tara tara sun zauna tare. To a cikin abin da za ka ɗauka na hidimar iyali, akwai subject ɗin da za ka ɗauka a cikin rayuwar manzon Allah. In kai ɗan kasuwa ne, akwai subject ɗin da za ka ɗauka a cikin rayuwar manzon Allah. Sura manzon Allah ya yi kasuwanci, ka ga yaya Annabi ya yi kasuwancinsa, menene. Kar ka ɗauka wai a layin mu'jiza, a'a, a layin halal da halacci, da yanda manzon Allah ya kauce wa riba, da yanda manzon Allah ya bambance riba, da yanda manzon Allah yake samun rubanye, da yadda albarka ta zama cikin rayuwarsa. In kai medicine ne, akwai yadda za a yi ka ɗauka wanda ma duk iyawarka, duk yadda, duk kalkalan asibitin ku, duk yadda kowace ƙasa za a kai ka, akwai abin da ba wani likitan da ya isa maka sai manzon Allah. Wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ana iya cire ido ya mayar, in ya mayar kuma ya koma, ba aiki ba jira. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ana sare hannu ya jona, in ya jona kuma ya koma, ba aiki ba daidaitawa. Shugaba sallallahu alaihi wasallama duk wasu abubuwan da kake ga ba za su yi ba, to shugaba na yin su, wanda ba wani likitan da ya isa yi wannan. Kuma shugaba shi dan isa da kasaita, bawalinsa.
Sama in an sha, to maganin ciwon ciki ne har abada. To da haka in medicine ne kai, to a cikin rayuwar Manzon Allah akwai abun koyi da kallo. In kai economics ne, to akwai abun subject ɗin da zaka koya a rayuwar Manzon Allah, wanda shine mafi alkhairin halittan Allah gabaki ɗaya, amma ya fi kowa takawa, ya fi kowa tawadi'u, ya fi kowa tsantseni, ya fi kowa wara'u, wanda dan isa da kasaita a gidansa sai ya kwana 40 ma ba daura abinci ba. To duk economic ɗinka, yanzu ka kwana 40 a gidanka ba abinci ba, wallahi mutuwa za a yi. Amma Manzo Allah saboda isa da kasaita sai ya kwana 40 ba daura abinci ba. So da haka a rayuwar Manzo Allah, ko kai economist ne, akwai abin da zaka koya a cikin rayuwar Manzon Allah. Duk rayuwar Annabi gaba ɗayanta makaranta ce wa masoya. Kuma ko kai kafiri ne, akwai abin da zaka gane ma'aiki alaihi salatu wasalam ya amfane ka, ya taimake ka. Don haka duk wani irin abin da za a iya tuna a faɗe shi, to dama wanda ya faɗi abun, aka san abun, aka tabbatar da abun, aka gaskata abun, shine Sayyidina Rasulullahi, wanda shi gaba ɗaya rayuwarsa makaranta ce. Yanzu in kai dan makaranta ne, kaddara ko dan boko ne kai, ko kuma makarancin Arabic ne, duk subject din rayuwarka da zaka ɗauka na karatu, zaka ɗauka ne a rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ainihin ilimin kimiyya ma ba shi yana gaya mana ba, wa inna tana al mustafa ainu khimiya faqad sara azban ma unilta. Ainihin ilimin kimiyya ma Manzon Allah ne ya samar da shi, wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk masu zuwa duniyar rana da duniyar wata, to shi Manzon Allah rana ce ta tafi ma yace ta dawo ta zauna tukuna, sai na Ali yayi sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in wani kimiyya kake gadara da shi, shi dan isa da kasaita, yanzu ka hau jirgi kai tafiya, kai tafiya daga nan zuwa sama ta ɗaya, in za ka yi tafiya, tafiyar shekara 500 ne. To amma manzaki saboda isa da kasaita, tafiyan shekara wadda mu za mu yi a lissafin mu 7,500, wanda iya sama ta bakwai ne, da kuma Sidratul Muntaha da ya tafi, da abin da ya sarrafa fadar Allah ga baki ɗaya bai je shi ba. Duka abin da aka bai wuce minti ɗaya bai Isra'i da Miraji ga baki ɗaya dawo. Inda malamai sun ce lokacin da shugaba ya dawo Isra'i da Miraji, inda yake ma inda yake zaune, to domin mazantaka bai huce a wurin ba tukunna, bare wani abu. Duk wani abin da zaka yi tunawa ka auna shi da hankali, to in ka doshi Annabi da wannan abin, sai ka ga abin ya wuce hankalinka, ya wuce tunaninka. To don haka yan uwa, in tarihin Annabi za a bayar, za a iya bada tarihin samartarsa, a bada tarihin haihuwarsa, kuma akwai wani gaban da za a bayar, a bada tarihin aike da annabtarsa, a bada tarihin aike da annabtarsa. In an tashi kuma za a iya bada labarin rayuwarsa a Makka da yadda aka rayu, da labarin hijirarsa, da kuma yadda aka yi hijiran, da kuma labarin zuwansa Madina da yadda zuwan ya kasance, da kuma labarin yaƙe-yaƙen shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun da yake shi bai taɓa zaluntar kowa ba. Yaƙe-yaƙen da Annabi yake ma ba na zalunci bane, tunda Maulana Shehu Ibrahim ya gaya mana: li'anna nabi al-hashimi dara ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Shugaba alaihi salatu wassalam yayi yaƙe-yaƙe ne, duk yaƙinsa kare hari yake yi. In an zo an taɓa musulmi, to sai ma'aiki ya je ya kare wannan harin, ko kuma in an zo an tsokane su, sai a je a cakala. Ko yaƙin Badar ba an fita yaƙi bane, Abu Safiyanu ne da daga kaya, kuma dinda musulmai an ƙwace musu kaya a Makka, sai ma'aiki ya ce to a je a karɓe kayan Abu Sufyan, in suka je su riƙe na Makka, mu mu karɓi na Madina. Ashe shi ya aika wa kafiran Makka su zo su yaƙi shugaba. In yaƙi ne, bayan da za a shirya yaƙi a watan Ramadana, ranar Juma'a, ana azumi da tsakiyar rana, a tafi tun daga Madina har Makka da kafa, mutum 313 su je su tunkari mutum 1000. To amma saboda ba shi yaƙin aka shirya ba, kariyan Allah ne. Kuma wannan yaƙin sai da Rabbul Izzati ma ya zo aka yaƙin tare da shi, kuma sai da Allah ya saukar da mala'iku, sai da Ubangiji ya ba su ƙarfin nasara, saboda ita wannan yaƙin dama ba zalunci aka shirya ba, an je isar da aikin Allah ne. To don haka akwai labarin da za a baka a cikin yaƙe-yaƙen Annabi da tarihin Manzon Allah da mu'ujizozin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka kuma darasi ne abun koyi. Kai, ba ma wannan ba, hatta wafatin Manzon Allah in za a karanta maka shi a tarihi, ba za ka ji baƙin cikin wafatin ba, sai ka fara jin farin ciki tukunna. Wafatin Manzon Allah ma abun karantawa ne kuma abun burgewa ne. Kai, har rayuwar da Manzon Allah yake bayan wafati, ka san Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ba mutuwa ya ba. Ko mumina Allah ya hana a ce musu matattu. Wala tasibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'um inda rabbi wa hum yarzaqun. Yanzu wanda ya je yaƙi ya mutu, ka zo ka ce mai ya mutu, to sai kai faɗa da Allah. Allah ya hana ka cewa mai yaƙi ma mutuwa. To kai saka dangana shugaban halittar Allah mutuwa? In ma'aiki ya mutu ba da an tashi kenan.
Da kowa ya tafi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Rayuwa ta a cikin ku ina yawo kowa yana gani na alkhairi ne. Rayuwa ta a baɗini wadda ba wanda ya isa ganin sai isasshe daga cikin ku alkhairi ne. Yanzu muka duba alkhairin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, duk abin da Allah ya wa sauran annaba, yanzu a Taura an sauke ta a rana ɗaya, Injila an sauke ta a rana ɗaya, amma ma'aiki Qur'ani sai da aka yi shekara 23 ana saukar da shi. Alkhairin haka shine hukunce hukunce nawa aka kawo daga farko, daga baya aka ga musulmai ba za su iya ba, aka sake canjawa. Manzo Allah shine Rahamanu, shine Rahimu. Duk abin da ka zo ka ga yayi maka tsaye, ka zo ka faɗa masa sai ya ga yayi maka tsauri, to manzo Allah zai canja maka. Dama gaba ɗaya Allah ya kuma mana shine rahmatan lil alamina. Kuma wannan rahaman ta annabi ba wanda bai ci ta ba, har kafirai, har mala'iku, har annaba, har dabbobi, kowa ya ci wannan rahama ta manzon Allah. To kaga tunda Qur'ani yanzu da a hukuncin Allah, in kai tunanin laifi a zuciyanka ko baka aikata ba, za a rubuta maka zunubi, aya ce tana Qur'ani. Amma ma yake ce to mutane na ba za su iya ba. To daga baya aka ce shikenan, wanda ya furta a baki ko ya aikata an rubuta masa ɗaya nan ma, amma in ka raya a zuciya shikenan, tsakaninka da Allah babu zunubi. To da an sauke Qur'ani rana ɗaya da za a canja. Aka zo aka sa mutane suna shan giya, aka ce to shikenan a rage shan giya. Ba ce da an ce kawai rana ɗaya aka zo aka ce a daina shan giya, to hukuncin da ba zai zo ba, kuma dole sai an daina sha, in ka sha kuma ka saba Allah. Aka ce a rage, sai da dai abun ya ci gaba da yiwuwa, sai ya ce to shikenan daga yau a ɗauke ta ɗin, tunda akwai ran da aka ce ma qul fihi ma ismun kabirun amma wa manafi'un linnas. Gashi dai laifi ne mai girma, amma tana ɗan amfani ga mutane. Eh to mu ba mu san amfanin ta ba, kuma ba za mu sha ta ba, za mu je dai mu sha mai amfanin a aljanna. So dan haka amma da nake so in gaya mana anan shine rahamar annabi ne ta sa ba a conflicting Qur'anin rana ɗaya ba. Ka san manzo Allah dama kafin a ka Qur'anin fa ya san Qur'anin duka. Duk abin da za a faɗin shi yake faɗa wa Jibrilu ma tukun Jibrilu zai faɗa a ƙasa. In ka duba hadisin nan na biyu cikin arba'una hadisi sun menene wannan? Wani mutum ya kullo mana shadidul bayadi sayawi shadidul sawabi shahr la yura alai asaru safar wala ya'rifu minna ahadun hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallama fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a khaffayhi ala fakhi wa qala ya Muhammad akhbirni an al-islam. Darasin wannan abun a ciki shine Jibrilu ba ya zo karuwa ne gun annabi ba, ya zo ya koya wa sahabban da suke gaban manzo Allah addini ne. Saboda tambayoyi biyar wa annabi, ya ce manzo Allah ba labari meye musulunci, ma'aiki ya gaya masa meye musulunci. Ba labari meye imani, ma'aiki ya gaya masa meye imani. Ba labari meye ihsani, ma'aiki ya gaya masa meye ihsani. Kaga ma'ana dai addini abu uku ne: al-iman, al-islam wal iman wal ihsan. Tunda daga nan abin da Jibril ya ƙara tambayar manzo Allah, menene kiyama, yaushe za a yi kiyama? Ciman mas'ulu an habi alamin min as-sa'ili, akbirni an amaratiha. Iya abin da ya tambaye shi kenan. Me musulunci ya gaya masa, manzo Allah ce ka mana musulunci. Me imani ya gaya masa, Shehu Tijani shine shugaban mu akan imani. Me ihsani ya gaya masa, Maulana Shehu Ibrahim shine shugaban mu akan wannan. To daga ka haɗu da Shehu Ibrahim shikenan ka sadu da Allah kenan, ko layin ka ya yanke ko kuma layin ka ya karye. In ka haɗu da Shehu Ibrahim to shikenan ka damu da dillalin annabi, ko ka tafi ka ta tafiya ko kuma ka ratse a tafi a barka. To in ka haɗu da Shehu daga nan sai kiyama. Shi yasa Jibril ma tambayi manzo Allah to ban labarin kiyama. Ma'aiki ce kai da ka to daga lahira, ai ma'ana dai cikin tawadun annabi, kai da kake tambaya na ai kafi na sai ne ce to ban labarin alamominta. An talida al'amma tarabbataha wa tar lufata urata al'alat ra'ashai yatadawaluna fi bunyan. ثم انطلق فلبثت مليا ثم قال يا عمر أتدري من السائل قلت الله ورسوله أعلم. Kaga wannan darasi ne. Sahabbai sun fi kowa sanin annabi, sun fi kowa kuma sanin Allah, tunda suna tare da wanda ya san Allah. Ka san ma'aiki shi fa in ana maganan wai an san Allah to in baya ciki ne. Shi in ya zo to ba wanda ya san Allah ma sai shi. In baya ciki sai a ce a wane ya san Allah, wane ya san Allah, annabi wane ma ya san Allah. Amma manzo Allah ya zo cikin lissafin to duk sun bace, ba wanda za a gani ma bare a auna wane ya san Allah ko ya ga Allah ko ya ji Allah. Saboda me? Annabi Musa shine kalamun lahi. Kalamun lahi da ya nemi ganin Allah, Allah ba koro shi ba. Adni anzuru ilaika lan tarani unzuru ila jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbahu lil jabali ja'alahu dakkan wa karra Musa sai ka mutuwaye. Kaga kalamun lahi abin da ke tsakaninsa da Allah communication ne, bai ma san da yake magana ba. Sai a kira ka da ƙasar waje ku yi magana, baka san da kake magana ba, kuma a biya maka buƙatar ka, yi maka yadda kake so. To wannan ne tsakanin Annabi Musa kalamun lahi da Allah rabbul izzati. Annabi Ibrahim shine kalilullahi, mai mukami na biyu a Allah. Shi bai ma magana da Allah ba, bai ma ga Allah ba, bai ma taɓa tunkara ga Allah ba, saboda ba mukaminsa bane.
Tsakaninsa da Allah mala'ika ne. Annabi Isa shine ruhun layi, wanda ana ga kaman ma isa ta sa wasu gani suke kaman dan Allah ne, ko kuma ita Maryamu wata nau'i ko da yawa da waɗannan cikin abubuwan da ya koru a danganta ma Allah. Amma duk mukaminsa a matsayinsa na ruhi, yanzu an ce kai baka da ruhi a jikinka, ka rayu ba kai tafiya kenan. Amma da ke ruhin photocopy ne shi Annabi Isa, ainihin ruhun layi shine Muhammadu Rasulullahi. To sai zama an ɗauke shi ma, amma kuma Ubangiji ya ci gaba da wanzansa. Ka san duk wannan sunayen da ka ƙirga, waɗannan duka sunayen manzon Allah ne. Manzon Allah shine haƙiƙanin kalilullahi, manzon Allah shine haƙiƙanin kalamullahi, manzon Allah shine haƙiƙanin ruhullahi, kuma yana kan nasa muƙamin da ba wanda ya saya, shine habibullahi. In ka duba kalamullahi, yanzu in nace mun yi magana da kai sai zama a waya ne, ai za ka yi cewa ba da ni bane, sai kai kokonto ko a waya ne, ai baka tabbatar ni bane. Amma in ina ganin ka kana gani na, to ina da haƙƙul yaƙini akan da kai nake magana. To manzan Allah ya ga Allah har ya shiga cikin Allah. Summa da na fata dalla fa kana qaba qausaini aw adna fa awhi ila abdihi ma afa. Kaga Allah ya gaya mana ya sumar da Musa a can, amma bai gaya mana me suke da manzan Allah ba, cewa kawai fa awhi ila abdihi ma auha. So dan haka kaga muƙamin nan na kaliliya Annabi Muhammadu ya cika, tunda da yazo zai ce takalmin sa ma Allah ce sa takalminka. Ma'aiki zai tawadu, tunda Musa Allah ya ce maka ce takalminka akan dutse, shi kuma da yazo ta shimfiɗan halar Allah sai ya tattake ta da takalminta. Ma'ana dai takalmin manzo Allah ya fi halar Allah ga baki dai girma. Ma'ana dai takalmin manzo Allah ya fi al'arshin Allah girma. Ma'ana dai takalmin manzo Allah ya fi duk inda kowa zai iya tunawa ya ɗarso shi da hankali da basira. Ka san wannan wajen dama ba ɗarsawa da hankali da basira, saboda ba sama bane, ba ƙasa bane, ba gabas bane, ba yamma bane, ba kudu bane, ba arewa bane, ba gefe da gefe bane, ba dungu bane, ba saƙo bane. Yaya wajen yake? To yanzu in ka ce Allah da Annabi gana wasu a sama ne, ko kuma ka ce Allah a sama yake, to ai zaka karyata kanka da kanka, tunda sama dai da muka sani sama kwara bakwai ne. Sama bakwai a can aljanna take, kuma muna da ƙasa bakwai, ƙasa bakwai kuma a can wuta yake. To manzo Allah da ya je Isra'i da Miraji, ai har wuta ya je. To dawowa aka yi, aka bi cikin ƙasa aka je wutan, ko kuma daga can aka yi connection aka shiga wuta. To inda Jibrilu ya je ya ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, Sidratul Muntaha da aka tsaya, Jibrilu ya ce duk wanda ya wuce nan, ko ni shugaban mala'iku zai ƙone, kai kadai ka isa ka wuce ya Rasulullah. To nan sama ne ko ina ne? Kuma lahira ne ko duniya ne? Nan wajen Allah ne. Ba wanda isa ya sanya wajen yake sai manzon Allah. So to tunda shi ya isa ya samu wannan mukamin, kuma fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kanka ɗauka a sirri ne ko a haske ji, da jikinsa na Muhammadu ibn Abdullahi ya je, da takalma a kafansa, takalman nan dai da ya fito da su daga ɗakin sai da Ummu Salama, yayi wa Allah ganin ƙwarilla. Baka ji Allah ma yana masa wani kirari bane, ma zagal basar wa ma daga, ko irin kyamce kyamcen idon nan da ya gani irin na tsoron nan, ka dan ka zo gaban shugaban kasa kana ƙirƙirar kai, ko irin wannan tsoron ma bai kama ma'aiki ba, saboda dama ba bakon waje ba, zuwan sa na nawa ne ranan? Ai dama ba wai ba taɓa zuwa bane, a'a, yanzu da ina zuwa da kai ne ma'aiki a sirri. Baka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ga sabbai ba? Yazo ya ce ma sahabbai suka zo ba sa cin abinci, za su yi asan mulisani. Manzo Allah ya ce kai, inni lastu kamislikum, inni lastu ka hay'atukum, ni fa ba irin ku bane, ni fa ba yanayi, kar ku ganni kamar mutum ne haka, ni fa ba irin ku bane. Ni in mun rabu da ku fa ina zuwa gun Allah in ci abinci na a can. Ni Allah ne yake ciyar da ni, yudi imuni wa yusqini, shi yake ciyar da ni ya shayar da ni. To mutumin da kullum sai ya je gun Allah ya ci abinci. To dama Isra'i da Miraji an nuna mana martaban Annabi ba irin sauran martaban annabawa bane. Yanzu Annabi Musa sai da aka sa shi azumin kwana 30, yayi brush a nan 29, aka kara mai 10, ba ci ba sha. Amma manzo Allah fa a dare ɗaya ne, a cikin daren aka je aka dawo gaba ɗaya. Wannan tafiyoyin da aka yi da zuwa lahiran da zuwa, ka san anan Maulana Musha Alarazum ya ce manzo Allah ya je har lahiran lahira a can, ita ma lahira, to inda lahirar ta take, to manzo Allah yana har can ya je, ya shiga wuta da kafansa. Manzo Allah ya rahama ne. To ran da ya je wuta, kana ji wuta zafi za ta yi? A shikenan. Kuma ai Ibrahimu ma ya shiga wuta aka zama kurniya kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. Annabi Ibrahim ma hasken Annabi na tare da shi, aka hana wuta ta kona shi, kuma kar ta sanyin da za ta cutar da shi, bare kuma rahmatul lil alamin din baki ɗaya. Ita ma wuta ranan ta samu rahaman manzon Allah. Ita ma a ranar ruruwar da take zafi da cin bala'i da take, ran da ma'aiki ya shiga sai ta gana ashe ba a cikin daɗi take ba, ranar ta ji sanyi da daɗi a tattare da ita. Aljanna an sa mata kayan alatu da kayan kawa da mata da wildanun mukalladun da abubuwa, ji take kaman tafi kowa, kamar ita ce ta ƙure. Ran da Annabi Muhammad ya shiga cikin ta, ya ga shi ita ba komai bace.
Ashe bata samu komai ba, ashe ba ta taba zama abu mai daɗi din ba sai da Annabi Muhammadu ya shiga. Daɗin aljanna baki dai shine shigar manzon Allah. In ma'aiki ya shiga, to aljanna ta zama mai daɗi. Amma in ba Annabi Muhammadu a cikin aljanna, to za ka iya samun kuɗi kai gini yadda kake so, sai ya zama za ka ji daɗi a wannan gidan fiye da aljanna. To ai gida ne da gado da mata da yara, ka iya ɗebowa kuɗi mai ba zai baka ba. Amma can da ke na Annabi Muhammadu ne kuma manzan Allah na ciki, to a can fa babu yunwa, ba kashi, ba wani duk wani abu na wahala babu. Kai kaɗai a baka mata 70,000, kai kaɗai riga 70,000 za ka sa, kai kaɗai bargo 70,000. A can ka sha giya, in ka ji kana son kaza haka kawai za ta zo. A can ne za a yi makashifa, eh, can ne kawai za a yi da isa. Ai mu Shehu Tijjani ya rufe mana karamomin mu sai mun je lahira. Akwai karaman da kana haka aljanna ka ce rago ya zo a gashe ne. Na'am, gashi kawai ka lazimi da wazifa kawai za ka yi, to an baka karaman nan. Kana aljanna haka za ka yi, yanzu za ka tana rago sai ya zo kawo kanshi, ka ci guda kuma baka ƙoshi ba kuma baka ji yunwa ba. Ka san abin da ya sa muke son daɗi ne yanzu? Ai mun san rashin daɗi ne. Abin da ya sa muke gudun wahala, ai mun san wahala ne. Amma in baka san abu ba, to ba ruwan kama da shi, bare ka damu da shi, bare ma ya dame ka. Yanzu ai muna tsoro ne in abin da ya sa kaga cututtuka sun kama, ulcer ta kama mutane a da yawa ma. Yanzu wannan in ulcer ta kama shi, da Allah yunwa ne tindirki? Ai ba yunwa ba ne ko? In irin wannan yanzu ka gan shi haka kaga yunwa ta kama shi, sai ka masa uzuri, sai ka ɗauka yunwa ne. To shi ma haka halittar shi yake, ka duba naman wuyan shi. Akwai wanda ba yunwa ba ne, halitta ne da jinya. Ni dan lokaci ne dama. So don haka da yawa ba yunwa ce take kama su ba, amma kuma an fi tsoron yunwan, sai a ga kamar yunwa ita ce babban makasadin ulcer. Ina ga shekara 10 da ya wuce a babu ulcer ko 15, daga baya ta zo aka sassanta. To yanzu duk wanda yake neman abinci yana nema ne wai kar ulcer ta kama shi ko kuma kar yunwa ta gigita shi. Da baka san yunwa ba, da ba za ka tsaya neman abinci ba. Da baka san tsiraici ba, da ba za ka tsaya neman sutura ba. Da baka san babu ba, da ba za ka tsaya nema ba. Da baka san iskanci ba, da ba za ka tsaya neman ka zama mutumin kirki ba. Duk wani abin da kaga yana da kishiya mai kyau da mara kyau, da ba mara kyan iya mai kyan ne, dama ba ka tuna ka tsaya ka sha wahalar nema ba. Yanzu da ba ɗariƙan Tijjani, da ba mu san daɗin ɗariƙa ba, da ba za mu guji shiga Izala ba. Amma da muka san daɗinta da alkairanta, ko da muna roƙon Allah ba mu nan Izala ne. Ni ba na magana akan Izala, amma yau na yi saboda ita ce kishiyar mu take ga ko, amma mu ba sa'a ta bace ai. To takalman ma an za haɗa su da Sama'ila ba a daidaita su ba ne. To don haka duk abin da ake gani an san rashin daɗi ne, shi yasa ake tunanin daɗi. Yanzu abin da ya sa wata in mun je gida sai mu gane ashe matan mu ba su da daɗi zama da su, sai mu tuna ashe 'ya'yanmu ba su da daɗi zama da su. Yanzu mu wallahi matan mu in suka mana laifi, su suke lallaɓe mu mu yi haƙuri. To ai na rantsa da Annabi Muhammad, ni na fitowa matar manta ina da mata a gida, sai dare ya raba yin tuno ashe na bar mata. Dama kan ta same ka kana da wani abun da ka shagala akan shi na soyayya. Yanzu wani soyayya ne zai zo ya jijjiga mu? Wani soyayya ne? Yanzu na wanda zai kuka akan Buhari? To nawa suka yi kuka akan Buhari? Yanzu ana Bola, akwai wanda zai kuka akan shi? An ba mu da wani kuka, amma mun gama kuka, mu mun samu haƙiƙa wanda ba ƙarya ba. Duk wanda kabin nan ƙarya ne. Ina mace ce, ƙarya ce. Ɗa ne ina, ƙarya ne. Iyaye ne ina, wasa ne. Duka wannan ba Allah yau mai faru maru min aki ba iyaye ne za su gudu ba, wa ummihi wa abi, ba gudu za su yi su barka ba. Dan da dukiyan mai Allah ya ce musu amwalikum wa auladukum fitna. Ina mata ne, Allah ce ma aduwwan lakum, ina min azwajikum aduwwan lakum. To ba wasanni ba ne. Yanzu in kace shugaban kasa ka shagala a soyayyarsa fa shekara 8 zai in yayi ko 4 an gama da shi. Shi da mai ruwa duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. In ka ce gwamna, in ka ba shekara 4 ko 8 an sallame shi. Kaddara dai ka ce sarki shine ba a sauke ko, to mutuwa za ta zo ta sauke shi ai, sai a gibe shi. Kuma daga ya je kabari an gama da shi. Bai da zai je kabari ya ce mai yalla bai gyara kinsa ne, in dai sa ba a doke shi ba abin ya mai da kyau ko. A nan kawai mai mulki ɗaya ne, Muhammadu Rasulullah. Ma'aiki za a kawo ko arne ne ya je kabari sai an kawo mai annabi, a ce masa ma za ta ƙulu fi hadar rajulan, me za ka faɗa akan wannan ƙasaitaccen, ko me kake faɗa akan shi? To mu a wannan ranar za mu rasa abin faɗa ne?
A nan ma yau muka samu abin faɗa bare. Ai Nakiru masu ne na kabarin ko Munkarun da Nakirun ko suna zuwa aka tambaya ma za ta kulu fi hadha rajula. Shi ma'aikin da kansa zai amsa mana cikin alƙawarin da Shehu Tijjani ya mana. Dama mun gan shi, mun gane shi kafin mutuwa. In mun je kabari shine mai masaukin mu. Haka kuma daga nan saboda alfarmansa za a yanko fuloti daga aljanna sai a dawo da shi kabarinka, a buɗa shi, a gyara shi. Ka san mu mutum biyu duk duniya ba wanda suke cikin arzikin da muke ciki. Mu zakirai duk duniya ba wanda ya kai mu alkhairi. Mu fa yanzu duk inda muka zauna yanzu nan ba, yanzu nan fa aljanna ce. Duk inda muka zauna wajen ya zama aljanna. Ai annabi ne faɗa, idza marattum bi riyadil janna farta'u wa aina riyadil janna hilaqu zikiri. Nan da muka zauna ashar muka yi zikiri muka yi. Manzo Allah ya ce kuma duk inda aka zauna aka ambaci annabi, aka ambaci Allah, to aljanna ne, dausayin aljanna ne. Sai kuma ina ne aljanna a duniya? Sai raudan manzon Allah. Ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna. To mu ban waye yan gata kamar mu? Ba sha'irai anan sosai ko kawo musu bayani ko yanzu sha'irai za su zo su kafa majalisi sai wajen raudan aljanna ce. A kawo musu kana nan ne, to na janye. Eh, kaga wannan alfarmar tamu ce. Gara da za su zo su kafa wa tukuri a ce raudan aljanna ce, a su biyan su ne duk harafi ɗaya lada 10, duk harafi ɗaya lada 10, duk harafi ɗaya lada 10. To la ilaha ɗaya mai ladanta? Faɗa mana ladan la ilaha illallah ƙwaya ɗaya. Ko mawaƙa iya mukamin ku dai aljanna ne. Man madani walau bi baitin da kalar jannata, wanda ya da baiti ɗaya zai shiga aljanna. Ku za a tsamo ku a cece ku ku shiga aljanna. Wallahi mu bai dai a jira mu yi ceton, wallahi dai a jira mu. Don haka yan uwa, wannan hidima da ake na annabi baki ɗaya da Allah ya zaɓe mu arziki ne. Wallahi kuɗinka ko cancantanka ko ɗan wane ne kai bai sai saka wannan hidiman ba. Ƴaƴan wanan nawa ne Allah bai basu suka yi ba. A wannan yanayi, a wannan rayuwa da ake ciki, hidiman iyalai ma fin ƙarfin mutane yake, bare su hidiman al'umma. Kuma ma'aiki ya ce mafiya alkhairi a cikin ku shine masu amfanar da mutane. Yanzu ko iya shayin nan da aka kawo, aka sa haske, aka sa kayan sauti, aka sallami mutane, an girmama manzon Allah. Yanzu a zauna ɗin nan, anan akwai wanda mun kai wata 3 ko 4 ba mu haɗu ba. Mun haɗu ba don komi ba yau, ba don ciniki ba, ba don wata mu'amala ko ta kanmu ba, dan annabi Muhammadu. Ta wannan ibada ta cika, duk abin da ake so a yi an yi. Ka san sauran ibadoji ne ake biyan su da lada, amma duk abin da ka ƙudurce nufin koyi da manzan Allah ko kuma san annabi, to wannan ba da lada za a biya ka ba, da daraja za a biya ka. Yanzu kaddara salati, salati ba kai za ka roƙi Allah yayi, kai ka san baka iya ba. Yanzu duk wanda aka bashi makanan wallahi ba zai ma annabi salati ba, ba wanda zai iya. In kuma kai sai dai ƙarshe mu ce maka jahilin banza, saboda za ka yi ƙoƙari ka yi creating ne, ƙarshe ma ba haka ake so kai ba. In dai ka cire Allahumma to baka san me za ka faɗa ba. Amma ittifaqi a ƙasar nan banda irin Shehu Gibrima ba wanda ya annabi salati da kansa. To Allahumma zaka ce, an roƙo kai kenan, ya rabbus samawati Allahumma salli an tusalli. Yanzu zaka ga wasu ya kaza kaza sai su ce an tusalli, da wa suke an din ta wa take? Allah take. An tusalli ala khairul bariyati, an tusalli ala duka da annabi Muhammad dai ake, amma wanda yake ake shine Allah. To yanzu kai salati ɗaya fa, Allah da kansa zai ma 10, ya ɗaura maka daraja 10, ya rubuta maka hasana 10, ya yafe maka zunubi. Duk Allah sai ya maka abubuwa wajen ƙwara 10 saboda kai wa annabi Muhammadu salati ɗaya. In kai 10 Allah ya yi maka abubuwan nan da ya maka 100, in kai 100 ya maka 1000 irin waɗannan abubuwa, in kai 1000 a baka permanent appointment na shiga aljanna tare da manzon Allah. So don haka yan uwa, a ƙarshe ina mana wasiya da cewa mu yi ƙoƙari wannan babban annabi da Allah ya bamu, mu kama shi da haƙori, mu kama shi da jikinmu gabaki ɗaya, mu kankame shi, mu tabbatar ko ranmu ya rabu da jikinmu ba za mu saki shi ba. Allah tun da yake duniya, tun da ya halicci duniya, bai taɓa yin wani arziki kamar manzon Allah ba. Sababin halittar duniya da sababin halittar mutane baki ɗaya Allah ya ne da makasadin soyayya. Soyayya ita arziki ce mai girma da ba wanda ya fita. Makasadin soyayya ce ta sa aka halicci annabi Adamu. Ba Allah da ya ce wa sahabbai inni ja'ilun fil ardi khalifa, me suka ce? Ataj'alu fiha man yufsiku dima'a wa nahnu nuqaddisu laka. Allah me ya ce musu? Inni a'lamu ma la ta'lamu. Abinda ba su sanin ba, ba Adamu za a yi bane, ba shi su da Idrisu da Nuhu da Musa da ba waɗannan da suka sanin za a yi ba.
Su ɗin kansu ba su san sai da aka ɗauko nurul Muhammadi aka samar da su ba. Babban abin da Allah yake so, yana da wasu bayi guda biyu da in sun zo duniya baya buƙatan sallar su, baya buƙatan azumin su, baya buƙatan komai, kuma ba za su gunki sujada ba. Babban abin da kawai yake buƙata, zai ajiye hasken a jikin ɗaya, ɗayan kuma a cikin cikin ɗayar zai ajiye wata jaka, ya sa wannan hasken a ciki, ta mai ajiye shi wata 9, ta koma gare shi. Wannan su ne Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina. Ibadan kawai da Allah yake so Sayyidi Abdullahi ya yi shine ya sa hasken manzan Allah a cikin Sayyida Amina. Sayyida Amina, ibadan kawai da Allah yake so ta yi shine ta ajiye sirrin Annabi a cikinta na wata 9, ta fito da shi a duniya. Annabi Adamu, ka san ba uwa da uba aka yi shi? Annabi Isa da uwa ba uba aka yi shi? Da ganin daman Allah ne, to duk ina Annabi Adamu labari aka bayar, to da sai Allah ya tara kowa, sai ya buɗe sama ya ce manzo Allah ya sako. Da sai Allah ya ga dama, sai an tara kowa, sai ya fasa ƙasa ya ce manzo Allah ya fito. Da sai Allah ya ga dama, sai kowa ya taru farko da ƙarshe, sai ya buɗe gabar ya ce manzo Allah ya fito. Da sai ya ga dama, sai ya buɗe manya da gabar da yamma da kudu da arewa. Amma wani zai yi magana ya ga kaman ba cika ba ne, tunda Maryamu da ta kawo Isa ba uba, ba sai da aka yi mata misali ba, aka yi ta mata magana: "Me haka muke gani a gare ki? Annai laki haza? Me ne wannan a gare ki?" Ta ce, "Ku yi magana da shi, ku tambaye shi." Ta ce, "Ta yaya da yaron da yake tsumma zai magana?" Ya tashi yana magana: "Inni Abdullahi atani alkitaba." Ya ta kare kanshi. Ƙarshe ma ya ce, "Waja alani mubarakan," kuma ya ce, "Zan dawwama ina kai." Kaga ɗanta ne sai ya kuɓutar da ita, amma dai har suka koma duka ba su kuɓuta daga zargi daga zagi ba. Amma duk kafircin mutum, duk iskancinsa, duk rashin kunyansa, duk hasadarsa, bai isa ya ce akwai tawaya a cikin haihuwar manzon Allah ba, ma'ana ba uwa da uba ne suka haife shi ba. In ka ga dama, ba ɗauke su daga rahmar Allah ka jefa su wani waje ba. Duk abin da za ka yi dai, kai ba mu da tabbacin dan uwarka da ubanka ne, amma su kai kana da tabbacin su ƴaƴan iyayensu ne. Shugaba sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansa tsarki ne tas. Imam Qadi ya kawo a Shafa, Abdullahi dan Abbas ya ce sai da ya irga mutum 500 a mahaifan manzon Allah, ba wanda ya taɓa gunki sujada bare ya zina. Ba uban da ya isa irga mutum 500 a danginsu ba a samu shaidani ba, ko uban waye kuma ba yi da Hausa ko sai danginsa Annabi. Kuma ka san wani alfarma da Allah yi? To yanzu duk wanda ka gan shi a sharifi ne, ko a gidan giya ka gan shi, ko sharifi ne, to ka kama shi, ka ba shi limancin Kaba, ka ce yi shi tsarkakakke ne a gun Allah, saboda daga kan kakansa har kan Annabi Adam ba wanda ya taba Allah laifi. Kuma su da suka zo daga kan manzo Allah, sai Allah ya ce, "Inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum rijsa ahlil bait wa yudahhiruhum tadhira." Daga ranan Allah ya tsarkake su. Ko me suka yi ma, kai ne kake da damuwa da su, amma su ba su da damuwa da Allah. In dai an ce wannan sharifi ne, to ai ya ci albarkaci. Dan Buhari ma da ya laifi a ƙasar nan an kama shi ne? To kuma he dan manzo Allah ne zai lafi ya je lahira a kama shi? A ba wanda zai kama shi, ba wanda zai kama shi. Su ƴaƴan bonus ne. Baka ji Allah me ya ce ba? "Qul la as'alukum alayya ajran illa al-mawaddata fil qurba." Duk abin da na yi muku ne nimomin nan, bana neman sakamakon komai a gunku, ku so iyalan manzon Allah. Iya sakamakon Allah ne yake neman fa ku so iyalan Annabi. Allah yana da buƙata ne? Me wani abun ku zai dame shi? Sai ta kuma da akwai abu a cikinta, amma ya ce ba na bukatan komai, ku so iyalan Annabi. Manzo Allah din ya ce, "Ahli baiti ka safinatu man ta'allaka bihim naja." Iyalan gidana kamar jirgin Annabi Nuhu ne. Annabi Nuhu ɗansa Kan'ana da bai shiga jirgin ba bai halaka ba ne? Duk wanda ya shiga ba ya tsira ba? So haka ne. To don haka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari wannan harka mu yi ta da gaske. Shi dai manzon Allah, duk wanda zai iya magana a kansa, abu biyu ne, ko halitta ko ɗabi'a, amma hakika ba wanda ya sani ko ba wanda zai iya faɗa. Manzo Allah kar ka ce bai da haƙiƙa. Ai Jibrilu ma yana da haƙiƙa, Azra'ilu ma yana da haƙiƙa. Yanzu ran da Azra'ilu zai ɗauki shugaba sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kaddara ka tafi gun Annabi Musa, kana ga duk ƙarfin Annabi Musa da Azra'ilu, Azra'ilu ya je ya isa ya mare shi? Ƙaramin fukafukinsa fa ya tokar duniya, kuma guda 360 yake da shi. In ya haɗa Musan ba shi kenan ba, sai ya kwaɓe shi. Amma da ke haƙiƙa ce wannan, haƙiƙa Azra'iliya kenan, sai bai je da ita ba, sai ya zo a Azra'ilu ya ce, "Na zo in ɗauki ranka ne," sai ya kashe shi da mari. Sai ya koma ya ce wa Allah, gafa wannan Musa mari na yi. Ya ce, "Me?" Ya ce shi bai so ya mutu yanzu. Ya ce, "Je ka ce ya dafa gashin saniya, duk abin da ya dafa adadin su in ya ci shi kenan sai ya dawo."
Ya ce a'a, in dai na tafa in suka kare waɗannan shekarun ɗin zan mutu. Ya ce to kawai mutu yanzu. Kaga wannan haƙiƙa a zara'iliya ba da ita zo ba. Da a zara'ilun ya zo da fuka-fuki 360 ɗin nan, wanda ƙaramin ɗaya tokar duniya, to a ina annabi musamman zai tsaya tukunnan bare ya mare shi? Fuka-fukin zai mara ko fuskan? To shi kuma mala'ika Jibrilu, shi ma da ke haƙiƙa yana da haƙiƙa a zara'iliya da Jibriliya. Yanzu da ya zo gun manzon Allah ɗin ne koya sabai karatu, da fuka-fuki 360 ɗin ne ya zo, za su zauna kuwa? Tunda ba su taɓa ganin shi ba. Bari ma an gaya mana abu, wallahi duk wanda ya mala'ika ido da ido sai ya mutu. In ka ga mala'ika ido da ido, to ka shi kenan. Akwai abin da ana faɗa ne dan tarihi, amma ba dan ana faɗa ba. Duk wanda ya yi wasa a inda ba a wasa, ko gidanku ne, wallahi sai Allah ya kama ka. In Allah ya ce ga sharaɗi, ko bayan Allah suka ce ga sharaɗi, to ko jikinsu ne kai, in kai sai an kama ka. Ka san wanda ake ɗan yi wa afuwa kaɗan? Mata. Matarka ne kawai ake ɗan, amma ɗa ba a yi wa ɗa afuwa. Ka san manzo Allah bai da yayan da suka fi sayyidina Hassan da Usaini, amma ran da ya shiga ɗaki zai gana da mala'ika, ya ce masa da Ummu Salama ta tsaya a ƙofar ɗakin, kar kowa ya shiga. Imamu Al Hussein da ya zo ƙofar ɗakin zai shiga, ta hana shi. In ta hana shi kuma zai yi kuka. Manzo Allah ya ce kuma duk wanda ya sa shi kuka dan wuta ne. Kawai sai ta bar shi ya shiga. Yana shiga kuma ashe an kawo, ya ga mala'ika, mala'ika kuma an kawo kasan da manzo Allah mala'ika yana nuna mai ƙasashe ƙasashe ne. Yana kawowa shikenan sai aka bar chapter, sai aka dawo kuma ƙasar da za a kashe shi, kuma sai da aka cire kansa. Mene wannan? Jalala ce ta an cikar a shigo aka shiga. Shehu Tijjani, ɗansa Muhammadu Kabir, Shehu Tijjani ya sa wani katanga haka kamar zagaye, ya ce kar wanda ya tsallaka nan, kar wanda ya zo ta nan. Sai Shehu Muhammadu Kabir ya zo, sai ya haura. Sai Shehu Tijjani ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wane ne? Muhammadu Kabir ne. To shikenan, ƙarshe dai shi ma da aka sare masa kayi tukunna ya bar duniya. Su ka san sare kan ba kaskanci ba ne, ado ne. Ado ne, ai sun kai ne. Wace irin mutuwa kake so da jikokin manzo Allah irin wannan su yi? Ai dole sai sun yi mutuwa da za a rinka ba da tarihinta da labarinta. Wanda suka yi sanadin duk wanda muka kira mu ce Allah ya tsine masa, wanda suka ji zafi duk wanda muka kira mu ce Allah ya saka masa. Ko to yanzu kana ga da sayyidina Husaini bacci yayi, sai aka tashi aka samu ya tafi ga Allah, ba yanzu an wuce tarihin ba kenan. Amma yanzu duk ran da lokacin da aka sheshe zo, ba sai mun tuna jikan manzon Allah ba. To ai yanzu kowa yana samun rabonsa. Su ƴan alatsinan kullum suna ƙara jefa kansu bala'i, suna jin daɗi an kashe Imam Husaini. Mu kuma kullum muna ƙara jefa kanmu cikin alkhairi, muna jin baƙin ciki an kashe Imam Husaini. To su waɗannan ba da jalalarsu da kamalarsu duk alkhairi ne. Amma muna so Allah ya ringa samu cikin kamalan, ya ringa sa wasu daga cikin jalalan, tun da ka'ida yayi ta sai an yi aiki da ita. Jiyan nan muka samu Shehu Malam Umar yana ba da tarihi a goma Maulidi, Shehu Muhammadu Gibrima. Gibrima fa daga jin an ce ma Gibrima ka san ba wajen wargi ba ne. Ka san Gibrima ma'anan shi karangiya, shine da yaren dagiranci karangiya. No karangiya in ta shiga riganka akwai zaman lafiya. To duk ma wanda zai yi wani abu kar ya sa karangiya a baki, in ta kama kayan kar ka sa baki, dan wallahi in ta sauƙi harshen ka ba zai taba fita ba sai ka mutu wallahi. Duk in karangiya ka je gona ta kama riganka, to ka yaƙuri, in abin ba zai ba ka yanke riganka ya sar, amma kar ka sa baki ka ce za ka cire. Ni na ga mutum biyu da karangiya ne ya kashe su. So don haka Shehu Gibrima ya ji gun malaminsa yana da shekaru kankanta, sai a yi fatawa, sai malamin bai iso wajen ba, sai Shehu Gibrima ya bada amsa. Ashe abin na so su zuciyar malamin. Sai baban Shehu Gibrima ya ji labari. Aka ce sai baban Shehu Gibrima ya zo ya ba wa malamin haƙuri. Sai ce na yi haƙuri, amma yaron za ta mutu da ciwon ƙafa. Kuma da ciwon ƙafan ya mutu. Da Allah, in Allah zai mai Shehu Gibrima jalala saboda malami ba murabbinsa ba, ba shi ba Shehu Ibrahim ba Shehu Tijjani ba, who are you? Allah shi baya duba bashariya. Ka san me? Tunda Allah yake ba bai taɓa aiko mala'ika ba. Duk wanda zai aiko dai mutum ne, kuma a cikin ku ɗan anguwanku. In kuka bi shi ku samu alkhairansa, in ku ba ku yadda ba ku ci gaba da bala'i, kuma sai a haɗa ku da ita. Ba fa wai ɗan anguwa ba, sai a baka ɗanka, in baka bi shi ba kuma a lalata ka. Babban abu ƴan uwa, mu zauna da kowa lafiya. Manzo Allah ya ce Shehu Tijjani ka ce sabon kasu cutar da ni, ya ce fa kaifa yuzika ya Rasulullah? Ce ba'abuhum ba'aba, ɗayan su ya cuci ɗayan su. Duk wanda yake cutan batijjani to cutan na koma kan manzon Allah ne. Ka iya cutar da annabi ka zauna lafiya?
To shi yasa da yawa zaka ga mutane suna ɗariƙa kuma ana gaba ana dawa baya. Ka san cuta ba ya ka doke ni ba ne ko ka sace min kaya. Kaga wannan abun? Za ka min cutan da za ka yi min da shi wanda aiki ba zai min ba. Aibata mutane da bakinmu da muke da gulmansu da zaginsu. Mutum ya je yana dan wani laifinsa, ka zo kai ta faɗa, kai ka sa shi, kai ka halicce shi. Wallahu khalaqakum ma ta'maluna, mu muka halicce ku da ayyukan da kuke yi. Ina ruwanka da shi? Yanzu in kaga Malam Usman yana shan giya, kai sai kaga baka sha, to ka gode wa Allah kai da baka sha, sai kai masa addu'a Allah ya hana shi sha. Bai da iko. Wallahi tallahi da yawa wasu suna laifi, wallahi kullum sai sun yi kuka ya za su daina, ba sun kasa dainawa. Jarabawa ne. To babban matsalar shine duk wanda yake laifi ka zo kana aibata shi, shi kuma to kai kuma kanka mutu sai kai wannan laifin. Shine babban matsalan. Man ayyaraka akahu Ibrahim lam yamut hatta yaf'alu. Wanda yake yawo da aibi mutane kan ya mutu sai ya aikata. Manzan Allah shi rahama ne. Qad ja'akum minallahi nurun, haske ne shi ma'aiki. To wanda duk dangance shi, shi ma hasken annabi zai same shi. In hasken annabi ya same ka, malam, duk duhun da ka zo daga an maka dal sau ɗaya shikenan kai haske kenan. Ma'ana duk kazantar mutum da dattinsa da laifukansa da komai, a ran da duk kuka gane na annabi ne shi, yana da alaka da annabi, shikenan tsarkakakke ne, tsarkakakke ne. Ka san misalin duniya shine lahira. Yanzu kana PDP zaka zagi Tinubu, kai zagin ka, yau kana koma APC, shikenan za a iya baka SA ko? Ma'ana wai duk laifin da kai can an gafarta maka. Yan duniya ma suke yi, sai Allah da annabi ne ba su iya yi ba. Za ka ga mutum ɗin kamar lalatacce ne yanzu, daga bakin layin can kan ya zo nan, a zuciyarsa sai in ya ji kamar ya ɗan yi nadama, shi kenan an yafe masa. In kai nadama fa, ko baka ce astaghfirullah ba, an yafe maka. In kai na yanzu kamar Shehu Tijjani, sai ka ji ban ji daɗi ba, ko bai yafe maka, mun yafe maka tun da shi muna da iko da shi, amma in wani ne za a rama masa. Amma in dai Allah kai wa, ka san laifi tsakanin bayi yafi wahala, amma tsakanin Allah sai ya yafe maka. Lokacin da Allah zai yafe, da wa zai shawara? Kuma ba ga wata abin da ya fi istighfari. Yanzu duk wanda ya wa Allah laifi, da zai zo gaban manzon Allah sai ce, ya Rasulullahi, na zalunci kaina, na yi kaza da kaza, ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, ka yafe min, ka roƙan min Allah ya yafe min. Shikenan an yafe maka. Ba ina nufin wai sai ka je maka ba, annan bakin lambatu. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfara Allah wastaghfara lakum ar-rasul lawajadullaha tawwaban karima. Ba fa magana na ne wannan, Allah ne ya faɗa. Kuma akwai inda annabi bayanan ne? In ka ga inda annabi bayanan, to Allah baya go dan ba su taɓa rabuwa ba. Allah bai nan ne? A yana da halittu a ciki, kai kake ba su numfashi da kulawa, yana tare da su. Wanda duk suke cewa Allah yana sama, rena shi suka yi, rena shi suka yi. Ai ko shedan ba a sama yake ba. To shedan ma yake ko ina, sai Allah ne ya ka taƙaice mai guri. Ka san dai ƙarshe da ɗakin Allah Kaba ne ko? To can za ka yi zuwa, shedan ya ce ka rungume wata mata a can, ko ka sace kuɗin wani, ko ka sace wayan wani, ko amma yana kafa kafa a Madina. Dole sai in headquarter ladabi ne, can headquarter ladabi ne. Ka san anan sai na Umar ya zane shi. To yana tuna bulalan sai na Umar, yana kafa kafa. To kuma shedan ma ya yawo, kuma ka ji ba shedan da yake yawo a cikin jini, a cikin jini yake yawo, kuma sai Allah ne za a taƙaice masa guri. Da haka yan uwa, da Allah da annabi, in muna son annabi mu yi koyi da ɗabi'un annabi, mu zama masu haƙuri, musamman haƙuri da yafiya. Mu rinka haƙuri da yafiya. Yanzu dai gaskiya kam da yawa ba za mu iya gaskiya ba, amma haƙuri da yafiya mu ɗauke shi. Nan da yanzu akwai wanda bai ƙarya ma ba zai ci abinci ba. To akwai ƙarya mai ɗan sauƙi da za a ɗan maka uzuri. Kuma kaga ƙarya istighfari yana goge ta. Ba ina ƙarfafan ai ƙarya ba ne, amma babban abin da annabi zai alfahari da mu zama masu haƙuri da yafiya. Kana son annabi, ka san mutum yana son annabi, ya ma laifi, har ka mai magana ma ya ma laifi, baka yafe masa ba, kai kuma abu nawa kai aka yafe maka? Wai yanzu ji mu da muke ga kaman ɗazu mun yi asuba, mun yi azhar, mun yi la'asar, mun yi lazimin safe, mun yi na yamma, mun yi magariba, mun yi wazifa, mun yi isha, mun tawo maulidi, wai kamar mu ba ma yi wa Allah laifi ne? To yanzu a cikin maganganun nan da ne, laifi nawa na yi wa Allah? Da yawa. Kuma ba ƙauna nake yafe min ba, ni da shi da ya halicce ni, ya halicci uwar da ya ta haife ni, kuma na yi masa yafe min, bare kai da duk wanda ka yi ba laifin haɗuwa kuka yi a duniya ba san da ya zo ba. Kuma ko arne ne ma laifi, Muhammadu ne a halittarsa. Mai kai minjaye da hannu hasaɓe da ciki minjaye da kafa dal ne zai ma laifi, baka ga zatin annabi a jikin shi kamar yafuwa ba? Ai mutum ɗaya ne zai abu a duniya ba mu yafe masa ba, kuma he mu kai shi lahira.
Mutumin da za mu ga ya taɓa martaban manzon Allah. Duk wanda ya keta alfarman annabi, kowane he mun aika shi. Don haka wannan ba wanda zai iya mana abu mu yafe ba. Yawwa, duk abin da kai za mu yafe maka. Kuma ka san ba abin da yake da falala kamar yafiya. Yanzu ka yafe wa mutum, mutum ya cuce ka, ka yafe masa, ba wai shikenan ya ci bulus ba fa. Kai dai shi ka kuɓutar da shi ne, amma kai za a biya ka kuma za a dawo maka da darajarka. Manzo Allah kuma ya ce asabaru inda sadamatul ula. Kar mutum ya ma laifi sai ka je police station an yi yawo, ya kawo da yan sanda kuɗi ba su bashi ba, ka an taka ka ce wannan na yafe maka. Wannan ba haƙuri ba ne, wannan ba afuwa ba ne malam, rashin mafita ne, sai daga baka da mafita. Wannan abun ya faru da Sayyidul Wujudi. Ma'aiki ya zo wata rijiya ya ja ma wani mutum ruwa zai biya shi, sai gugan ya tsinke sai ta faɗa ruwa. Shi ko mutumin bai san Muhammadu Rasulullahi ba ne, sai ya ɗau hannunsa ya yi mari shugaba. Yanzu ka mari annabi kam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ka gama kadewa. Wannan kisan ba ana faɗa ne, ka san shi duk abin da ka faɗa manzo Allah daraja ne da martaba. Wai dai kai ka duba dan wace mata ne kai, dan wani mutumi ne kai. Duk abin da za a maka din, duk abin da za a maka din, kai da iyayen naka kun kai kuran takalmin annabi ne? To shi din aka yi masa haka, ya ce to shi kenan, tunda haka ne ni ba zan rama ba, ba ni kuɗin wanda na jawo maka. Sai da wani mutum ya tafi ya ce ni kan ɗazu na hango ku da wani mutumi, wane ne kan? Wani ne bai balarabe aka na zauna mai ce anya ko ba Muhammadu ba ne? Gaji ka bincika. Ya je bincika sai tabbatar manzan Allah ne. Sai ya shiga gida, sai ya ɗau gatari, sai ya sare hannun da ya mara annabi. To ai ya tsira. Sai ya sare hannu, sai ya ɗauko shi ya zo gaban manzan Allah ya faɗi ya kuka, ya ce in an yafe a jona shi. Eh, manzan Allah ya ce ya yafe masa. Sai dai matsalan Allah ba a yi wa annabi a ɓaci banza. Yanzu wanda ya karya haƙorin annabi a yaƙin Uhudu ya musulunta daga baya, amma duk zuriyansa ba su rabu da warin baki da fitan haƙwara ba, kuma musulmai ne. Tun kafin su balaga haƙwaransu yake zubewa ga baki ɗaya, kuma bakin ya tawari. Shi ma kar ka ji me zai faru da zuriyarsa. In dai ka taɓa annabi, to ko Allah ya fi maka sai Allah lalata ka. To me kai kama da taɓawan? Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ba mu albarkarsa. Sai da Aminatu tsarkakakkiya ce gaba da baya, sai dai Abdullahi mai tsarki ne gaba da baya. Ran da ta samu ciki, sai da Amina ta ce na ji dabbobin Ƙuraishawa ne suke magana, suke cewa an yi ciki da manzon Allah. Umila bi rasulillahi wa rabbul ka'bati wa huwa imamud dunya wa siraj ahliha wa lam yaqa sarirun min muluki dunya illa asba manqufan wa farrishuhu shil mashriqi ila al maghribi wa kadhalika ahli al bihar wa yubashiru ba'duhum ba'da. Sai da Amina ta ce ta ga abubuwa na ajaib da ta samu cikin manzon Allah. Sai da ta ga annabawa tara, da Annabi Adamu, da annabi Shisu, da annabi Idrisu, da annabi Nuhu, da annabi Hudu, da annabi Ibrahimu, da annabi Isma'ilu, da Annabi Musa da Isa, duka sai da suka zo suka yi mata bishara da samun cikin manzon Allah, sun gaida manzon Allah. Kuma ta ce da ta samu cikin ɗan Isaka ya ce babu nauyi fa a tare da ita, ba tumbi, ba laulayi, ba kwaɗayi. Kawai dai mata gane tana da ciki ne don bata ga al'adarta ba. Kuma wani mai zuwa zo mata tsakanin bacci da faɗake ce mata hal shukurtu bi annaki amaltu bi sayyidil anami, shin san cewa kin yi ciki da shugaban mutane kuwa? Sai ya bace, bata ƙara ganin shi ba. Sai da aihuwan ya dawo ya zo ya ce ki ce kina nema masa tsari a wajen Allah nan guda ɗaya ya kiyaye shi daga sharri mai hasada, in kika haife sa ki sa masa suna Muhammadu. Nana Aminu ta ce a kwanaki a watanni 9 nan da ta samu cikin annabi ta ga abubuwa na ajaibu. A kwanaki 12 haihuwan annabi ta ga ajaibu, ta ji sautin mala'iku, ta ga Annabi Ibrahim, ta ji kururuwan mala'iku, ta sha farin ciki, ta ji duk wani nauyi da damuwa ya ɗauke mata. Ran da za ta haifi annabi ta kare ne a ɗaki, budurwa, haihuwan farko da bata da miji, sai tsoro ya kama ta. Ashe Allah zai bata kulawa, sai turo wani mala'ika da tsuntsu ya shafi zuciyarta, sai tsoron nata yayi. Sai aka mata rubutu ta sha. To ma'ana sai aka mata summa uti bi shurbatin baida, sai aka mata wani abin sha fari, fatanawala ta karɓa sai ta sha. Fada ala nurun alin, sai ta ga wani haske maɗaukaki. Sun mara niswatin, sai ta ga wasu mata khalaqali duwal kaman da binai sun kewaye ta. Tace ina kuka sanni? Ɗaya ruwaya ɗaya tace sai da Amin tace ɗaya tace man ni ne Asiyatu matan Fir'auna da Maryamu yar Imran, sauran kuma matan hurul in ne. Sai da Amina sai ta ga wani kyalle na alhariri tsakanin sama da ƙasa, da wasu samari a nan su akwai butoci na azurfa, da wasu yankin tsuntsaye sun tunkaro ɗakin ta, zumburutun bakin su na zumurzu ne, fukafukin su na yakutu ne.
Allah ya mata kashafi daga mahudar rana da mafaɗar rana da tutoci uku a kafe, alaman bil mashriqi wa alaman bil maghribi wa alaman ala zahar al ka'bati fa akhadha nifasuhu fa wada'at lahu sallallahu alaihi wa sallam. Wuqufan ala al-aqdamikum fi haqqi sayyidi tu'azzimu al amlak wal jinn wal ins. Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam. السلام عليك يا عين الحق التي تجلى منها أروش الحقائق. السلام عليك يا صفوة الله. السلام عليك يا رحمة الله. السلام عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات. السلام عليك يا من فاتحته لبديل إيجاد براءة استيلال. السلام عليك يا من خاتميته براءة المكتم والكمال. السلام عليك أيها الحجاب الأعظم. السلام عليك يا عين المعارف الأقوام. السلام عليك يا نور عرش الله. السلام عليك يا نور عيون الإنسان. السلام عليك يا إنسان العيون. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر. السلام عليك يا سيدنا محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا من قدم بأنك لعلى خلق عظيم. السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم. السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن. السلام عليك يا نور السماوات والأرض. السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح. السلام عليك يا من هو الراحة والنجاة. السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود. السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار. السلام عليك يا أول بار التجليات. السلام عليك يا من تجلى لولاك بكمال الذات. السلام عليك يا صاحب المعراج. السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى. السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى. السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى. السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الذات. السلام عليك يا من جمع بين العبودية والسيادة. السلام عليك يا مفرج الكروب. السلام عليك يا صاحب اللواء. السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح. السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرات. السلام عليك أيها الدرة البيضاء. السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين. السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف. السلام عليك يا والدا وما ولد. السلام عليك يا علم الرشد والفلاح. السلام عليك يا من هو المفخاة والمصباح. السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاح. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا ولي الله. السلام عليك يا شفيع يوم المحشر. السلام عليك يا خير المرسلين. المدد المدد يا رسول الله. الشفاعة الشفاعة يا رسول الله. الكفاية الكفاية يا رسول الله. الولاية الولاية يا رسول الله. النصرة النصرة يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سر الله بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A kafin a cika, wannan waje ne da Allah yake karɓan addu'a. Muna tawassuli da tsayuwanmu da zamanmu a nan da duk abin da muka yi na alkhairai, Allah muna sanadiyansa ga annabi. Albarkan manzan Allah da mukaminsa da falalarsa da kasaitarsa. Maulanmu Shehu Ibrahim Gajala, Allah ka kara masa lafiya, Allah inganta masa lafiya, Allah inganta masa lafiya, Allah ɗauke masa duk damuwarsa ta duniya da lahira. Shi babanmu Alhaji Malami Takalmi, Allah jaddada masa rahama, ya ƙara kusanta sa da annabi, Allah ya jibanci iyalansa, ya kula da zuriyarsa. Shi wanda ya jagoranci wannan shirin maulidi, Saidi Malam Musa Malamin Bandirawo, wanda ya zama wakilin Madugun Akko, shi ma muna masa addu'a a cikin harkokinsa duka, Allah ya taimaka masa, Allah ya masa yadda yake so a sana'arsa, ya masa yadda yake so a kasuwarsa, ya masa yadda yake so a cikin iyalansa. Da mu da muka halarci wannan maulidi daga cikin mu, wanda duk iyayen suka mutu Allah ya yafe musu, wanda muke raye da su Allah ya sa mu gama da su lafiya, wanda duk ya ba da wata gudunmuwa ko ya taimaka ko shirye-shirye a cikin wannan hidima har ta wakana har aka gama, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa dukkan bukatunsu, Allah ya kiyaye imanin mu, Allah ya kiyaye mutuncin mu, Allah ya kiyaye addinin mu.
Allah ya kiyaye yan uwan mu, ya kiyaye mutanen mu, ya kiyaye masoyan mu. Allah ka yadda da mu yadda ba fishi bayan ta. Allah ka yi mana yadda muke so a cikin iyalan mu, ka yi mana yadda muke so a cikin ƴaƴayen mu. Kowa a cikin harkokinsa Allah ya taimaka masa. Yan kasuwa Allah ya musu buɗi, masu wani Allah ya sa musu albarka, wanda suke makaranta ta ilimi da ta addini Allah ba mu fahimta baki ɗaya, wanda suke jaraba Allah ya ba su nasara, da suka makarantar ba su samu aiki ba Allah ya ba su, masu neman aure Allah ya musu ya riƙe musu, wanda suka yi Allah ya riƙe musu, masu neman haihuwa Allah ya ba su masu albarka, wanda suka samu Allah ya kula mana, wanda suke da muhalli Allah ya inganta musu, wanda ba su da shi Allah ya ba su, wanda suke da abin hawa Allah ya kiyaye musu, wanda ba su da shi Allah ya ba su, wanda ake bin su bashi Allah ya biya musu, wanda suke cikin wani kunci ko firgici ko damuwa ko ta duniya da lahira Allah ya yi mana. Allah ya lamunce mana arzikin ganin manzon Allah. Allah ya cika zuciyarmu da san annabi. Allah ya lamunce mana farin ciki a rayuwarmu. Allah ya dada mai da babu shi bayanta, ba dan mu ba, dan albarka sayyidina Rasulullahi, dan albarkar sayyidatina Amina, dan sayyidina Abdullahi, dan albarkar Shehu Tijjani, dan albarkar Shehu Ibrahim, dan albarkar iyalan annabi sayyida Fadima da Imam Al-Hasan da Husaini, Allah da sayyidi Aliyu da sayyidi Usmanu da sayyidi Umaru da sayyidi Abubakar, dan kafatan ashabu Rasulullahi baki ɗaya. Allah muna ta duk abin da ya danganci manzon Allah, Allah ta mana haka ba dan halin mu ba, kai mana haka dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fatiha da salatul fati za mu ba wa ciyaman namu na zakirai ya cika mana da addu'a. Ciyaman.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق.
Ba sai baba. Ya ba su ajiye anan ne. Ku shiga da mu.
حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Idan Allah ya kai mu gobe, maulidinmu na timetable za a yi shi ne a cikin gidanmu. Maulidin.